Hi viewers. Kai da so tana so wata ta bi ni irin like private, ba na so na ɗauko irin like comment nata, irin ta ga kamar maganan ya dame ni. Irin like she was saying that ke ma yanzu kin kira sunan Rukayya, da kika kira sunanta ita ma za ta kai ki kara. Ai da yi maganan saboda Allah, ai bata kira Rukayya, bata kira suna ba, Rashida me yasa ta kira sunanta? Kun gani? Kun ga rashin gaskiyan da ba kwa so ku dinga ji, saboda for the fact kana santa wata kuma sai ta sake ta ce ko ni da nuna alamun completely ina goyon bayan Rashida. Ni ba na goyon bayan kowa, ina faɗan gaskiya ne. Kowa ya san a wannan TikTok din, kowa ya san Rukayya tana da jefa a bacci. Ai ba ita kaɗai bace 'yar sana'a nan a wannan TikTok ba, kuma ba ita kaɗai bace 'yar Kannywood take sana'a ba. Ana nan da yawa da ake sana'a, suna nan da yawa. Ina ruwansu da abin da bai shafe su ba? Abin da ya shafe su su suke yi. Ita Rukayya ta nema faɗa, ta nema faɗa. In ta san ba za ta iya ba, me na fara abin da kika san ba za ki iya ba? Ai sai su gwabza. Ta giya mata, ta a giya mata, tunda ta san, in ta san ba za ta iya ba, ai ba za ta fara ba. Ai babban matsoraciya ce. Tana fake da in ba ta tsoro, ta bar su mana su gwabza shi mana. Ta giya mata, two fighting ne, ita ta nema. Kuma abin da ta sar shi da sar mata, abin da ta kasa shi da siya. Ita ta kasa kuma dole a siya. Wai ba wai ko na goyon bayan Rashida ba ne ko wani abu, gaskiya ce kawai in ta zo a faɗa. Ku dai ko in magana Rashida ya zo gaban ku ne, kowa ba kwa son faɗan gaskiya, kowa kawai irin like ban san me ta tare ma kowa ba, ban san me ta tare muku ba. Amma shi yasa za ku ga gaskiya sai ku taki. Rashida bata taka mata, in ma suna yin kayan su can ne suke yi, amma a media nan bata taba zuwa ta jefa mata a bacci ba. Akan me ta za ta zo ta jefa? Kuma ba kan ma Rashida kawai ta fara ba. Kuna nan sai dai ku ke faɗan gaskiya. A lokacin da gaban ta ɗauko wancan baiwan Allah ta zo tana magana yanda rayuwa ya juya da ita, ko ta wulaƙanta uwarta, amma ya rayuwan ya juya da ita. Ka taɓa ga mutum da ya wulaƙanta iyayen shi ya wanye da duniya lafiya? Wannan ma kawai ya ishe ta aya. Amma ina ruwanta ta zuwa ta gaya ma mutane ga abin da ta yi, ka a taimaka, nufin ta kenan, ka a taimaka, ka a tausaya mata. Bai kamata a sance irin wannan abun tattare da ita ba. Amma ta yi. Kuna nan kowa kama bakin shi ya yi shiru, babu wanda ya magana. Amma da Rashida ita ce ta yi magana, Anti Rashida ta fito ta yi magana, ta ce wai gashi gashi yan birthday sun yi kaza, ba su yi kaza ba, yan birthday sun yi kaza. Aka dawo ta sake ta dawo ta ce a sai mutumin kirki ne, yana taimakon yan uwansa. Kika fito saboda neman gindin zama, yan birthday su ce mata, saboda tana yi ne ba saboda yan birthday su saboda neman gindin zama kawai kin kama kin jefa magana. Kuma an jefa miki kuma ya dame ki, kin kai mutum kotu. Bai kamata ki kai kotu ba. A wannan TikTok din fa, duk wanda na ga wai ana yi a wai zai kai mutum kotu poli, wallahi babban matsoraci ne. Mu gwauza kawai. Ki mun miki, in kika mun zan rama. Shine karatun kenan. Kina mun zan rama. Ba wani kai ki wani police a mana sulu. Akan me za mana sulu bayan ki caccaka ni? Dole sai na rama wannan caccaka wannan da kika mun ba. Dole ne sai na rama. Amma kai ki kara na me? To wanda kuma kika zagin din me zai faru? Iyakaci abin da za miki shine a kulle ki. Ba za dai zane ni ba. Ba za zane ni ba, ba duka. Amma zagin da na miki da kika yi fa, ko kuma a ji a ce jin dasa kyamara ce miki ki yi haƙuri. Amma kuma na ci, wallahi tallahi na ci bulus, tunda na miki wankin babban bargo. Na miki abin da raina yake so. Ke kuma naki ya ka ciki nan ce miki sorry. Sai ta fito su gwabza. In ta san tana da aure, tana da mutunci, tana kama mutunci ta, mijinta ba zai giya mata ta dinga tsaya banje nata ba. Ya kamata ce ya mata nasiya. Ba wanki da jefa ma mutane a bacci. Kowa ya san tana jefa a bacci. Ki fuskanci abin da ya kawo ki, ba neman suna take ba. Suna Allah ya kai ta in matsayin da ya kamata ya kai ta. Suna kuma sai dai Allah na tuba. Yanzu neman kuɗi ta sa a gaba, sai ta fuskanci abin da yake gabanta. Ehe, amma ba za ki fito kina bacci wani ai magana ku ce wai eh to yanzu kin nuna alamu kina goyon bayan Rashida maza, ko me za ku faɗa ku ce na goyon bayan ta ma, what the fuck, ina goyon bayan ta din. Ni gaskiya zo ne ina faɗa, ko Rashida mai sa ni ta yi mata ba daidai ba, ni zan giya mata.
Anti Rashida, abin da kika yi baki kyauta ba. Domin Allah, domin Annabi, baki kyauta ba. Ba yin haka. Don ba ta bani ce ba ta bani sha, zan giya mata. Anti Rashida, abin da kika yi baki kyauta ba. Amma tun da ita ce ta yi ta ne ta yi, kuma ku wai an je an kai ta kotu, an hana ta posting, hana ta kaza, hana wannan ba hasada bane, wannan ba rashin kai bane, two fighting. Ku fito kawai malam, ku ba iska mata. Ta giya miki, ki giya mata, tunda ke kika gan zaki iya. In kika san ba za ki iya ba, ba za ki fara ba. So me na wani ana wani cewa yanzu ke kina goyon bayan Rashida mai saki. Kai, gura wani dariya wallahi. So kuga mutane suka bi ni private, irin like ke kina goyon bayan Rashida mai saki na, kina kaza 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 kaza. To ku da kuka biyo ni kuka ci na goyon bayan Rashida, ku kuna goyon bayan Rukayya Dawayya kenan. Da ni wallahi zan kira sunanta. Ehe, ni ma maka ne a kotu, zan kira sunanta. Maganan gaskiya. Sun ce na kira, kuma zan sake kiran sunanta ya fi so nawa. To kun da kuka zo kuna ce ke kina goyon bayan Rashida mai saki, to ku yanzu kuma kuna goyon bayan Rukayya Dawayya kenan. In haka mata ta fito ta mata rama. Shine maganan. Ba na son wani sarawa kai mutum police, kotu na wani abun yana ba na haushi. Giya mun giya miki shine magana. In kika san ba kya so a giya miki, ki zauna mazauninki, ki daina shiga harkan da bai shafe ki ba. Da ita irin like ita ba ruwanta nan, ita gata ita ta wanye da kowa lafiya, shi yasa rayuwanta yake tafiya daidai. Haba, ina ruwanki da rayuwar mutane? Kowa da kaddaransa, kowa da kaddaransa. In ma mutum ya wulaƙanta wani, in ka ce kai zaka wulaƙanta iyayenka, ai ba gashi Allah ya sauko mata da aya ba. Ina ruwanki? Ba abin da ya dame ki da rayuwar mutane. Amma ki fito ki ce wai kina jefa bacci, ken da kike magana kike cewa bata kira suna ba, kowa ya san da wanda take yi. Kun san da wanda take yi. Ok, ita da ta jefa mata bacci ta rungumar transformer kenan ko kattara ma. Amma ku fito kuna wani dora maka, eh, ki yi haƙuri, ki fuskace sana'anki, an san ki a nan, ke ba mai rigima ba ne, ke ba mai shiga harkar mutane ba ne. Ƙarya ne. Addin mai tsokana, mai shiga abin da bai shafe shi, wallahi mai rigima ne, matsoraci ne. Shi yasa kika ga gashi yana son rigima ma kuma gashi matsoraci. Tana son rigima ma kuma gashi Allah ya zuba mata tsoro. Ai sai ku gwabza, wallahi ku gwabza. A'a, kun san juna, Ali ya ga Ali ne. Aikin banza, sai ai magana sai ku ce kun kai mutum ƙara. Matsoratan banza. In kika san ba za ki yawa, me na farawa? Ku fara abin da za ku iya ƙarasa shi mana. Nonsense.